الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على النبي الكريم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan haɗuwa tamu, ina roƙon Allah ya sanya mata albarka, kuma Allah ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Yau insha Allah za mu buɗe darasi na shida cikin shirinmu na Gyara Kayanka, kuma muna nan kan kafofin sada zumunta da dandalin yanar gizo a mahangar addinin Musulunci. Wato yadda muka fara da tarihi, ko in ce muke ta shimfiɗa akan yadda abin ya samo asali tun daga farko, muka ɗauko mun zo kan ƙarninmu, har kuma mun yi ɗan takaitaccen magana akan abin da ya shafi kafar sada zumunta ta Facebook, wadda ita ce tafi yaɗuwa tsakanin al'ummarmu kuma ta shahara. To yau za mu ɗauki na biyu a cikin misalai za mu bayar a 'yan kaɗan da ake da su, shine Twitter. Wannan Twitter hanya ce da ake aika takaitattun saƙonni a duniya, musamman don isa kai tsaye zuwa ga abokan hulɗa da suke bibiyanka a wannan kafa ta fasaha. A wajen amfani da isar da wannan saƙo, mutum zai taƙaita bayanansa ne zuwa ga haruffa 280 ko ƙasa da haka. Kaɗan daga cikin amfanin da wannan Twitter take wa mutane, ko kuma abin da ta zo da shi, na farko, kasancewa fasahar ta yi tanadin samar da bayanai ne a taƙaice mai amfani da wannan kafa ya tattara akan muhimman bayanai da aka takaitattun kalamai zuwa ga duniya. Shi yasa duk manyan mutane sun fi amfani da shi, saboda rauni da lalaci na jama'ar mu na yau, waɗansu kuma saboda rashin isasshen lokaci saboda ayyuka da yawa da yake gabansu, waɗansu kuma saboda matsayinsu ya wuce Facebook, dandali ne na hayaniya na kowa da kowa, sai suka takaita a Twitter. A nan ne za su rubuta ɗan takaitaccen saƙo su aika. Ɗan ƙaramar magana ce mai ƙulle da ma'ana mai yawa, wadda za ka iya tattara ilimin ka wuri guda ka aika saƙo. To nan ma fa ku sani, kamar kullum tun da mu a nan ɓangaren mahangar addini ne, akwai saƙon da za ka aika ya yi maka amfani a duniya, akwai saƙon da za ka aika a duniyar ba zai amfane ka, ya zama hasara. Akwai amfani da za ka aika ya zame maka alheri a lahira, akwai amfani da za ka aika ya zame maka sanadin taɓewa da hasara a lahira. Kullum ka yi la'akari, duk abin da ka rubuta ka aika, to za ka same shi ranar alkiyama. Na biyu, kafar tana ba da damar sadarwa da musayar ra'ayi tsakanin rukunan mutane, ko yara da manya, shugabanni da mabiya, kafofin yada labarai, imma na gwamnati imma mai zaman kansa, makarantu ko guraren aiki. Ma'aikata tana iya buɗe shafinta aikawa ma'aikatanta gaba ɗaya saƙo. Wata makaranta tana iya ba da umarni ko ta yi wani koyarwa ta hannun isar da saƙo a wannan shafi. Da haka shi sa in ce shafin yawanci ya fi na Facebook taƙaituwa, saboda mutane ne masu muhimmanci da suka kai ajinsu sama da na Facebook suke amfani da shi. Na uku, kafar ta samar da yanayin da za a iya isar da saƙo kai tsaye ga duniya ta hanyar bibiyan juna tsakanin masu hulɗa. In ka ƙulla shafinka da nawa, ko na ƙulla shafinka da nawa, duk saƙon da ka isar ina gani, kai ma duk saƙon da ka isar ina gani. Zan iya shiga ƙarƙashin saƙonka na yi maka martani ko in aika maka wani saƙo kai tsaye. Wannan sai ya daɗa yaɗuwa tsakanin mabiya, ya zamo lungu da saƙon duniya duka, har manyan shugabannin ƙasashe da manyan attajirai na duniya duka suna amfani da shi, da manyan kamfanoni da suke tallata hajarsu, da sauran waɗansu mutane da suke amfani da hanyar alheri ko hanyar tsiya, duka ana iya amfani da wannan. A nan nasihar da nake mana, da Allah mu yi amfani da wannan hanya ta hanya, domin akwai rashin mutunci da keta mutuncin mutane a dandalin Twitter sama da na Facebook. Yanzu nan zaka ga mutum ya faɗi takaitacciyar magana, wani ya leƙo ya zage shi, ko ya aibata shi, ko ya kushe shi, ko ya fallashe shi, ko ya tallata wani abu nasa wanda bai kamata wani ya sani ba. To anan da Allah mu kiyaye tsakaninmu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kullum mahanganmu ta addinin Musulunci tana tunatar da mu halal da haram. Ka faɗa abin da zaka iya tsarewa a gaban Allah. Kar kai ma wani ƙage, kar ka ƙirƙiri ƙarya a kansa ka faɗa. Yayata abu da ake da sunan propaganda ko kuma fuskantar da tunanin mutane zuwa ga abin da kake so, to kar ka yi amfani da ƙarya.
Kar ka yaɗa abin da ba gaskiya ba ne. Kar ka yi amfani da abin da ka san ba zai zamo alheri ga wadda ka aika domin sa ba. Ko wani ya yi wata maganarsa ba da kai yake ba, ka sako ƙarƙashin maganar ka ɓatanci ma iyayensa, ko ka zage shi, ko ka zagi ƙabilarsu, ko ka zagi halinsa, ko ka zagi wani abu nasa. Kullum musulmi na ƙwarai shine ya faɗi alheri ko ya shiru. Ka rubuta alheri ko ka bari. Ka kiyaye cewa kar ka yi abin da baka so a yi maka. Idan muka kiyaye waɗannan, to za mu amfana. To mu sani kuma wannan kafa ta Twitter ita ce hanya mafi sauƙi na aika saƙon tallan abu zuwa ga manyan mutane da shugabannin ƙasashe da kamfanoni da gwamnatoci. Da kar ka sake ya zama kawai kai labari kawai kake je saboda gulma. A ce tun da ka buɗe Twitter baka taɓa amfani da shi ba in banda labari, ko ka ji labari ko ka isar da labari, ko kuma kawai don tsegumi ka yi zugum ka buɗe kana kashe datar ka, kana cikin dandalin shafin ana ɗiban kuɗinka amma baka da aiki sai tsegumi. To kai ma ka ga cewa ka ƙirƙiro da wata fasaha da za ka amfani da ita ta fuskar tattalin arziki, ko kuma a matsayinka na malami ko mai da'awa ko ɗalibi, yi ƙoƙari ka ga kana isar da wasu taƙaitattun saƙonni masu kama zuciya waɗanda suke da alaƙa da ingantaccen nassi, wadda suke cike da fasaha da hankalto hankalin mutanen da suka yi nesa da shirya. To kai kuma abin ya amfane ka. Ko ka ɗauki huɗubobi na malamai kana taƙaita su kana aikawa, ko ka ɗauki wasu ayoyi kana juya su zuwa ga yadda za su ja hankalin musulmi da wadda ba musulmi ba, fanɗararre da shiryayye, wanda yake kusa da bin addini da wanda yake nesantar da kansa da addini, duka ƙoƙari ka jawo da su. Ala ayi halin kowane ɓangare muka ɗauka, ina so dai mu amfana a duniya, mu amfana a lahira game da su. Bayan wannan kafa ta uku da za mu ba da misali shine YouTube. An ƙirƙiro da wannan fasahar ne a shekarar 2005 ta musayar hotunan bidiyo a tsakanin mutane. Ana amfani da wannan fasahar ce wajen wallafa saƙonni cikin hotunan bidiyo a isar da shi zuwa ga duniya. Fasahar kuma tana ba da damar isar da saƙonni da maganganu tare da hotuna da yaɗa su da bayanai tsakanin mutane a duniya. Shi YouTube sai ya zamanto ya fi waɗancan sharri kuma ya fi waɗancan alheri. Sharrinsa shine za ka iya tura hoto mai motsi, ana aikata duk irin saƙon da ake so, ana ji ana gani. Kaga wannan zai fi saurin shiga ƙwaƙwalwa da dagula tunani. Kuma ta nan za ka iya aiko da malami yana tsaye yana karantarwa ana kallonsa. Da haka kafa ce da take tattare da hatsin bara. Kaga shi yasa da TikTok ya zo sai fi shi sharri, domin yara suna rawa a cikin tsiraici, suna nuna rashin tarbiyya, suna nuna rashin tsoron Allah, suna manta za a yi musu hisabi, suna manta tsayuwansu a gaban Allah, suna manta cewa ko bayan sun mutu waɗannan hotunan za su ci gaba da wanzuwa. Kai ba ma mutuwa ba, bayan kin yi aure, kin girma, 'ya'yanki sun taso, za su zo su ga irin rayuwar da kika yi a farko. Kullum yaron banza shine tsohon banza, kullum yaron kirki shine dattijon arziki. Ɗan uwa mu kiyaye kada duk wata kafa ta zamani da ta zo mana a matsayin ni'ima da ci gaba, in muka ga wahalhalu da matakan da aka ɗauka masu wahala a baya, yanzu abu ya zo cikin sauƙi ko mutane su yi amfani da shi wajen asarar lokacinsu. Bayan wannan sai kafar WhatsApp. Shi WhatsApp an ƙirƙiro ta ne a cikin shekara ta 2009, a lokacin da wasu tsoffin ma'aikatan Yahoo, Brian Acton da Jan Koum, suka ƙirƙiro, suka samar da ita, suka aika wato na kakkaɓe saƙonni na rubutu. Nan ya ɗauki hoto, magana tsakanin mutum ɗaya da mutane da yawa, tsakanin haɗuwar jama'a da yawa, su mai da kansu group, wato wani rukunin dandali da za a iya alaƙa da juna, kowa yana cikin abin yana kallon abin da ake yi, ko waɗansu su yi tsakanin mutum biyu, ko mutane su haɗu wuri ɗaya don samar da dandalin musayar da saƙonni tsakaninsu. Sannan a hankali sai aka inganta fasahar zo ta mamaye allahirin mutanen duniya baki ɗaya. To wannan ita ma kafa ce wadda akwai alheri mai yawa a cikinta. Ba na tambari na mumbarin malamai, ana buɗe shafukan tafsiran malamai, ana buɗe shafi da aka ɗauki wani littafi aka karanta shi tun daga farko har ƙarshe. Akwai shafuka na koyar da sana'a. Mace da take cikin gida tana iya buɗe shafinta ta tallata kayanta, Masu saƙonni su turo mata kuɗi, ta tura musu kaya, a yi a gama lafiya ƙalau, a ci riba. Ana kuma iya buɗe shafin a tallata in ma tana yin kitso, a'a tana yin ƙunshi, a'a ta iya koyar da dafa abinci, a'a ta iya daidaita tsakanin ma'aurata, a'a shafi ne na haɗa aure ga wanda yake buƙatar aure. Duk waɗannan ayyuka ne na alheri. A'a shafi ne da yake ya buɗe kansa don ya sulhu tsakanin magidanta, tsakanin maƙwabta, tsakanin ma'aurata, tsakanin 'ya'ya da iyaye, ko kuma a dandali ne da ya buɗe don nemawa mutane haƙƙi. Imma a wurin shari'a an zalunci wani, imma a gaban hukuma jami'an tsaro an zalunci wani, imma miji matarsa ta zalunce shi, ko mata mijinta ya zalunce ta, ko wani abokin kasuwanci ya maka ha'inci. Waɗansu sun buɗe shafi domin su taya ka, su tsaya maka wajen ƙwato haƙƙi. Duka waɗannan wala hanyoyi ne na hannun dama na alheri waɗanda za a amfana da su amfani mai yawa. Amma akwai hanyoyin da aka buɗe waɗanda kai tsaye za ga an zo ana batsa. Mace ta ce wai ta mayar da kanta sayar da maganin mata ko maganin maza, tana kalmomin batsa wadda tabbas ranar alkiyama sai ta yi nadaman faɗansu, kuma ana rubuta mata alhaki. Wata kuma ta buɗe tana bayyana jikinta, ba ta jin kunyar mutane, ba ta jin nauyin iyayenta, ba ta jin tsoron Allah, ba ta jin kunyar abin da na bayanta za su zo su gani, ba ta tunanin lokacin girmanta, tana tunanin wannan matsayin da take ciki yau a nan za ta tabbata. Shikenan a shiga shafi a buɗe shi, kowa yana murna, kowa ya santa, duniya ta yaɗa ta, an ɗaga ta, shaiɗan yana busa ƙaho, tana ana juyowa ana kallanta, ana ta mata kirari, tana cikin halaka. Lalle wannan shafi na WhatsApp, wato akwai bayanai da yawa da kai. Wannan fasaha ce ta hanyar da mutane suke isar da keɓaɓɓun saƙonni tsakaninsu, waɗanda za a iya aika saƙon magana, za a iya aika saƙon bidiyo, za a iya aika saƙonni. Insha Allah ina ga za mu taƙaita wannan ma'anan da abin da nake gaya mana a kullum. Duk abin da ɗan adam ya aikata a duniya, tare da shi akwai matsara mala'iku masu rubutu. Na biyu, duk abin da muke aikatawa a kansa za a yi mana hisabi. Na uku, duk abin da muke a rayuwa mu yi ƙoƙarin mu ci riba a duniya, mu ci riba a lahira. Na huɗu, kada mutum ya hasara rayuwarsa akan abin da kuma hasara yake yi. Abin da muka faɗa daidai a cikin wannan darasi, ina roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure ko tuntuɓa harshe, ina roƙon Allah ka yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.